Finally, Yakubu, tun da bamu da lokaci, sai maganar cin amana. Cewa sai maganar cin amana. Ni ina mamaki. Amma dai Allah Subhanahu Wata'ala shi zai kawo ƙarshen wannan maganganu. Yanzu shi da wasu suka kafa jam'iyyar su shekara 22 tana hannunsu a riƙe. Izo shi ya shiga. Suka bashi platform sanda yake neman a bashi platform har ya iya yin takarar shugaban ƙasa. Da wanda hujja ne shi ya zo ya ce ya kore su har ya yi logo ɗinsa daban? Shin wannan kyautatawa ne? Ga shugaban nan, kai kun yi hira da shi, har ya turo ma da Turanci, yana cewa bai taɓa zaton Bahaushe zai je masa wannan abin ba, musulmi bai taɓa zato ba. Wannan cin amana ne. Kuma duk wayannan abubuwan da aka yi, ai wayannan mutanen da suka ƙi karɓar goro na goro a lokacin zaɓe su aka yi wa. A gaya min abin da aka iya haɗa yanzu tsakanin ko injin ruwan da za mu ba mutane mu haƙa musu rijiya mutum 5,000. A gaya min lokacin da aka iya ɗaukar mutum 5,000 kai tsaye, direct benefit ya iya tafiya wajen su, mutum 5,000 tsayawar da suka yi suka zaɓe mu. Don haka ina kallon a ringa magana.
Shekaran jiya ka danƙa wa majalisar dattawan ku takardarka da ke nuna a hukumance ka bar NNPP, a hukumance ka shiga APC Bola Ahmed Tinubu. Tun kafin nan ka faɗi dalilanka na haɗa hanya da Bola Ahmed Tinubu. Ciki ka ce kana ƙoƙari ne ka samu wa al'ummarka arziki da roman dimokuraɗiyya, wanda ka wasafta wasu daga cikin misalai. Amma kuma sai gashi jiya jiya madugun ɗariƙar siyasar da kuka baro ta NNPP, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ya yi wasu kalamai da ke nuna kamar akwai ƙwaƙƙwaran zargi na cewa toshi ne ya sa ire-iren ku, musamman 'yan ɓangaren Kano ta Kudu nan, kuka tattara kuka bar masa jam'iyyar NNPP kuka koma jam'iyya mai mulki, domin kamar an ba ku wani abu ne, kamar ma siyan ku aka yi. Ba mu sani ba, wannan bai ci karo da waɗancan dalilai naka da ka zayyana ba na cewa ka je ne domin ka samo al'umma ka arziki?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Once again dai, assalamu alaikum. A masu sauraro da Malam Yakubu, ina sake fatan alkhairi da addu'ar fatan nasara a gare mu gaba ɗaya. Alhamdulillah Yakubu, na ji wannan tambaya da kai min, kuma ba tare da ɓata lokaci ba zan amsa ta. Gaskiya ne, yanzu ya zama ba labari ba cewa mun shiga jam'iyyar APC, na kuma ba da takarda, kuma mun bar jam'iyyar NNPP wadda aka zaɓe mu a kanta. Wa alhamdulillahi. Abin da ke labari yanzu shine yadda shi shugabanmu, jagoranmu, shi mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi wannan zargi, kamar yadda ka gani, kamar yadda ni ma na ji, da kuma ɗan clip ɗin da na ji a kwanaki. Gaskiya ban so a ce don na ga na kwanaki, na ga na jiya kuma, shi ya sa ma zan yi wannan maganar. Amma da wallahi ina ɗaya daga cikin abin da nake addu'a da fatan kada Allah ya sa mu yi musayan maganganu da shi, domin tabbas shugabanmu ne, ba kuma shugabanmu ba, shugaban al'umma ne shi gaba ɗaya. Kuma kullum girma muke yi. Yanzu ba zai iya kasancewa shekara 10 baya ba da za mu zo a yi ta yin maganganu irin haka. Kuma kowa yana da iya tasa ɗabi'ar. Duk abin da za ka faɗa, ka je ka faɗa. Amma dai abin da na sani shine a cikin harkar siyasa, musamman a dimokuraɗiyya irin wannan, kamar yadda na faɗa a kafafen yaɗa labaru a kwanan nan, wannan tsarin rabe-raben jam'iyyun siyasa da muke yi, wato ita wannan tsari, ga duk wanda ya karanta siyasa ya san an kasa su jam'iyyun siyasa daki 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 daki. Akwai ideological, wanda ita ta idea, dalili ne na ideology yasa ake yin ta, manufa da wata aƙida wadda su ba su fiye damuwa da cin zaɓe ko kafa gwamnati ba, wannan abin kawai suke kasancewa a kansa. Kamar yadda zaka ga kamar ta addini ce ko kuma ta wata ɗariƙa a cikin addinin, kamar Catholic Church a wasu wurare, ko kuma wannan ta Musulmi ce, ko kuma kamar Ba'as Party ta Larabawa, haka dai irin wannan abubuwan, ko ANC ta baƙaƙen fata. Amma kamar wannan jam'iyyu da muke ta practicing yanzu a Najeriya, jam'iyya ce da ake yin ta, ake kafa ta, aka shige su don kafa gwamnati. Kuma za ka gani cewa.
Cewa kusan dukkanin manufofin jam'iyyun duk kusan iri ɗaya ne. Za ka ga tsarin mulkin su ma iri ɗaya ne, tsarin zubin shugabancin su ma iri ɗaya ne, a taken salon gwamnati ma a ciki shi ma iri ɗaya ne. Bambanci kawai individual ne, kowa da irin yadda yake tunani. Kuma ita dama ita wannan mass political party da ake ce mata, kawai kafa ta yin ta ake yi don a kafa gwamnati, a samu magoya baya. Ba za a damu da wannan me yake yi, da wannan jiya me yake yi, wannan yau me yake yi ba, kawai a zo a haɗu. A wayannan jam'iyyun duk haka suke. Shi yasa babu wanda zai kalle mu ya ce mana shi bai taɓa canza jam'iyya ba. Dole ya duba ya ga wani lokaci wanda bai gamsu da abin da ake yi ba a tasa, shi ma ya canza. Kaga wannan babu wanda zai kalle ka ya ce cin amana ne. Amma abin da na sani, a daga 1998 da aka kafa jam'iyyun farko guda uku har zuwa yanzu, an yi canje-canjen jam'iyya, kuma na samu saɓani ni kaina da wasu daga cikin wanda zan ce mun yi harkar tare da su kuma iyayen gidanmu ne. Amma dai har Allah ya sa muka rabu da su, wasu a cikinsu duk sun kwanta dama, Allah ya gafarta musu, Allah ya tabbatar musu da kyawawan ayyukansu. Ba a ji mu mun yi saɓani da su ba, mun ci gaba da dukkanin abin da za mu. Ina fata da addu'a Allah ya sa shi ma jagora, duk da wannan rabuwa da muka yi, kada ya zama wani sanadi da za mu zo mu muna maganganu a tsakaninmu. Kuma na faɗa, na sake faɗa, na kirawo da yawa daga cikin wanda duk muke tare da shi, na gaya masa, na gaya musu cewa za mu ci gaba da ganin girmansa a matsayin jagora wanda ya jagorance mu muka kafa wani abu wanda muna da amfani, kuma mun gode akan wannan abin da aka yi. Clear na gaya wa kowa cewa ba na sha'awa, ba na goyon baya wani mutum ya je ya ci zarafinsa ko ya shiga masa rayuwarsa. Kuma za mu ci gaba da yin hakan, za mu daure. Akwai mutane wasu ma suna rayuwa da mun yi wannan harkar da su, ba jam'iyyar mu ɗaya ba, amma sukan iya sa mu ko su hana mu ko su kira mu. Mun dai daure, ba a ji mu tare da su a kafafen yaɗa labaru, ko kuma mun ma zama dai 'yan uwa da 'ya'yan gidan gabaki ɗaya, kowa ya san haka a Kano. Shi ma kuma in Allah ya so yarda, za mu daure mu tabbatar da hakan ta yiwu in Allah ya so ya yarda. Amma dai maganar da ya yi, tunda ta tafi da zargi, ya kamata a ce mun warware ta a matsayinsa na babba. Wannan magana da ya faɗa, gaskiyar magana akwai saɓani a cikinta, kuma ban ji daɗi ba a ce daga wajensa hakan ta fito. In za a yi wa mutane magana, ya kamata a ringa tunani cewa kowa fa yana raye a kai harkar nan. Ni Yakubu, zancen jam'iyyar APC kowa ya sani, kafin a yi yaƙin neman zaɓe a cikin jam'iyyarmu da muna yaƙin neman zaɓe, ina ɗaya daga cikin muryoyi wanda nake sukan manufofi da tsare-tsaren jam'iyyar APC. Har aka yi zaɓe a haka nake. Mun ta shan ƙalubale, kai ma ran nan na faɗa akan jam'iyyar mu kamar wasu muke yi wa aiki. Ita NNPP na kare, na yi duk abin da za mu iya yi. Kuma bayan mun ci zaɓe ma na faɗa, na sake faɗa, mu zo mu reviving jam'iyyar mu, mu ci gaba. Haka da aka zo shugabancin majalisun nan guda biyu, ina ganin kowa ya ga ƙoƙari da na yi da tunanin da na yi cewa mu samar da shugabanci mai tsayawa na kansa a cikin majalisun nan don a samu balancing a ita wannan dimokuraɗiyya, wanda tun daga nan ne za ka iya cewa idan sai da al'umma ne ko kuma zuwa ne a je a yi deal. Daga nan shi kansa za a zarge shi ai a matsayinsa na shugaban 'yan adawa, ya bar dukkanin 'yan majalisarsa suka je suka haɗe da jam'iyyar APC, aka zaɓa Fabio, aka zaɓi Shamsuddin. Duk a jam'iyyarmu kaɗai ne na ce a'a.
A wannan gaba Da umarnin Kwankwaso suka je suka yi.
Ƙwarai da gaske. Ai In ba su yadda, in bai yadda ba, kowa ya sani. Kuma ni na je na gaya masa, kuma ya gaya wa mutane, kuma tabbas ya tabbatar min, ya banni na je na yi Abdulaziz Yari. Kuma na je da Abdulaziz Yarin, ya san maganganun da muka tattauna da Abdulaziz Yarin. Kuma Abdulaziz Yari ya sake samun sa, sun yi magana akan mu ga manufar mu. Amma gaba ɗayan mu Kowa wanda ya kamata a wannan lokacin ya zamana ya nuna wa duniya cewa adawa ya zo yi da wannan jam'iyyar. Aka zo ba a daɗe da haka ba, shi ya san ya gaya mana, ina cikin wanda ya gayawa cewa mutanen nan sun neme shi.
Kuma wanda ka dinga fayyacewa mutanen nan suwa?
Su APC sun neme shi, su Bola Tinubu, kuma zai tafi, zai je ya same su a Ingila a tattauna, zai je da terms ɗinsa. Ya san ra'ayina, na yarda cewa gaskiya ne, a duk abin da yanke wallahi za mu bi. Wataƙila shi da abin da ya hango, mu a matsayinmu na mabiya ba mu hango ba. Ni da shi muka yi maganganun nan, amma kuma a wannan lokacin na gaya masa, ni da tunanin da na fi so ma, ranka ya daɗe, inda zai iya yiwuwa yan waɗanda kuke da saɓani da su a PDP a ɗan shishirya da su kafin 2027, wannan platform ɗin zai fi zame mana alkhairi da tsayawarka in za ka sake tsayawa. In Allah ya taimake mu sai ka ga ya zama, ya samu ya zama president. Kuma wallahi har gobe ina gaya maka, idan alama ta fito ƙarara cewa zai zama shugaban ƙasar Najeriya a platform ɗin da a zahiri da sani na al'ada cewa zai iya zama, ai babu dalilin da mu daga Kano za mu tafi mu ce za mu yi wani, sai mu zo mu yi shi. Amma lokacin ya tafi ije shi ya zauna tare da su, an zo an ta yin maganganu wanda da yawa idan irin wannan zargin ne da shi mai girma ya yi mana, wannan ya sake buɗawa da ba da kafa da zargin da aka ringa yi cewa dama Asiwaju da APC muka yi wa aiki a wancan zaɓen, wanda ko wannan maganar da ake yi cewa mulki ya fita daga hannun Arewa, Atiku bai samu ba, ai zargin mu suka yi ta yi cewa shi yana da alaƙa da Wike, ta hanyar Wike aka yi amfani da shi har Shi jagoranmu.
Shiwa? Shi Kwankwaso?
Eh, da mu har aka zo aka ce Atiku bai ci zaɓen nan ba, saboda shi ma yana da saɓani da su Atiku na. Amma ba mu yarda ba, karewa muka yi ta yi. Kuma da aka je majalisa, da yawa sun yi shiru akan adawa da ƙin yarda da manufofin jam'iyyar APC da kuma gwamnatinta. Amma ni na ci gaba da yi, na ci gaba da yi har ran da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa da kansa shi jagora ya kira mu gidansa. Ni da wayar Liti ya kira ni, kuma ya gaya wa Jobe a matsayinsa na shugaban caucus ɗin House of Rep duk a kira mu. Muka zo muka haɗu a gidansa saboda maganar shari'a da ake yi. Allah yana nan, duk lissafi Allah shine cikon lissafin nan. Allah yana gani.
Sanda ake shari'ar gwamna.
Sanda ake shari'ar gwamna, domin mun haɗu da matsala, an zo shari'ar farko an ba mu ruwa a wannan shari'ar, an zo ta biyu an sake ba mu ruwa a ita ma. Saboda haka mun shiga damuwa, kuma kowa ya san halin ƙasar nan, ƙasar da an samu wanda ya yi na huɗu, yanzu kotu ta dawo da shi shine gwamna a jihar Imo. Ni da nake wannan maganar, na san na ci zaɓe da bambancin ƙuri'a 39,000, amma ban je majalisar nan ba. An yi zaɓen farko, shi ma mai girma Abba Kabir Yusuf ya ci zaɓe da ƙuri'u ƙalilan kamar 10,000 nake zaton, amma an zo an sake shiga, ya zo kuma ya faɗi da 20,000 da wani abu. Saboda haka dukkaninmu muna da wani abu a cikin zuciyarmu wanda muke iya gani cewa ƙasar nan komai zai iya yiwuwa. Shi ya kira mu gidansa a matsayinmu na wakilan al'umma, a matsayinsa na shugabanmu, ya yi mana nasihohi da faɗa akan dole mu je mu dunkule a matsayinmu na caucus na National Assembly, wanda kowa zai iya kallon mu a dunkule, kada mu bari a cutar da mu. Na yi masa complain cewa to ranka daɗe, tun da aka fara harkar nan mu ba a yi mana magana ba, kuma kowa yana da individual case ɗinsa. Mu muka je muka shiga muka fita, muka ga yanda muka zo muka kwaci kanmu. Kuma ko Kabiru da aka fara shari'arsa, ko ni da aka nima aka yi tawa da sauransu haka, mun san yadda duk abubuwan nan suka zo suka kasance. Mun ce mu zo mu haɗu mu tattauna, duk ba wanda yi mana magana. Daga nan dai a matsayinsa na babba shugabanmu ya mana faɗa, ya mana nasihohi. Abdulmumini Ya sake ja don ya sake kare mu. Jibril Ƙofa yana nan, amma dai shi ma ya hana shi. Abdullahi Sani Rogo ya yi maganganu a wannan lokacin, dole shi ma ya hana shi, ya ce mu je mu haɗu ga baki ɗaya mu tabbatar da an yi je an haɗu a matsayin caucus, mu yi magana da yawunmu, domin kar fitina ta zo ta komai zai iya faruwa a wannan ƙasa tamu. Allah Subhanahu wata'ala ya sa Kabiru Al'asar ma bai zo wajen ba. Da muka fita, na yi ta tunani, na yi ta tunani, to yanzu wannan abu ya za a yi? Na kira Kabiru, na gaya masa, yana da yar damuwarsa. Na gaya masa, "Honorable, babu kadda za mu iya yi, dole ne mu je mu yi magana a dunkule. Duk wanda muka yi wa magana, mu 20 da wani abu, dole zai saurare mu a parliament. Ba yadda za a yi mana wannan. Kuma ni kaina ina da wata hujja da dalili da wallahi Allah ya gani, wannan jihar tamu Kano, idan muka bari aka zo aka ce a yi off season election, wallahi da wanda ya ci, da wanda ko aka ce ya ci, da wanda ya faɗi, wallahi mun sa mutane cikin damuwa, damuwa ta asara ta dukiya, sai an yi asarar rayuka, sai an yi tashin hankali, mun kawo instability, kuma zai zama wata ƙofa da mutanen Kano ba za ka ba su dama su je su sa gwamnan su ba. Abuja ko wasu mutane ne za su yanke su zo su ringa ba su. Saboda haka da wanda yake ganin zai yi gwamna da wanda yake ganin ba shi zai yi gwamnan ba, in dai aka dawo da Kano cikin irin wannan tsarin, wallahi sai ya yi da na sanin wannan lamarin. Kuma ba zai yiwu a ce a tsakaninmu don son zuciyarmu mu je mu sa al'umma cikin irin wannan masifar ba. Shikenan Kano ta zama wani filin yaƙi. Abin da muke fama da shi ma mu zo mu yi managing ɗinsa. Allah ya taimake mu, zaɓen nan an ci shi da margin. Mun je an tattauna, an yi maganganu da yawa. Dukkaninsu 'yan majalisar da muka ɗiba suka je muka yi maganganu da su, sun sani dukkaninsu ba wanda ya mutu. Jobe na Rimin Gado da Tofa da Dawakin Tofa yana raye, ya sani, kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala yana jina, mutanen Kano suna jina. A sanda muka fara zuwa muna tattauna meeting ɗin yanda za a yi, bayan na je na yi maganganu, wanda muka yi maganganu da su sun je sun yi, sun kira mu gabaki ɗayan mu. Daga maganar za mu je mu shiga jam'iyyar APC ma, daga bakin Jobe ta fara fitowa cewa matuƙar za a iya ba mu wannan kujerar, ko kuma ba a yi mana wannan fitina ba ta shigo ba, wallahi mun yarda mu zo mu zauna, a zo a tafi tare. Jobe yana nan, kuma dukkanin wanda muka je wannan zaman da su duk suna nan a raye. Abdullahi Sani Rogo ya sake jaddadawa, ya faɗa cewa shi shekararsa 60 da wani abu, kuma ba za a yi magana da shi ta tashi ba, duk yadda zai samu kansa zai yi, bai kamata ba. Ya yi maganganu da nasihohi, ya ja hankalinmu. Ko ni ko Kabiru Alhassan, ba wanda ya yi magana wata APC. Amma na sani mun yi maganganu wanda aka roƙa cewa mu je wa'annan dala da annabi mu duba su wayannan maganganun domin zaman lafiya. Kuma bayan sun yi ƙasa, ni da wanda muka tattauna ɗin ya yi mun maganganu, na dawo na yi musu, mun dawo mun samu gwamna mun masa magana. Su ma sun ce suna da interest ɗinsu, ba ma wai maganar APC ba, interest ɗinsu shine waɗannan da suka zo suka taimake su har suka samu ƙuri'a 500,000 da wani abu, wanda su a wajen APC fa sun ci Kano suke ganin, domin sun samu ƙuri'a 500,000 da wani abu wadda duk Najeriya ba inda suka same ta, kuma mutanen APC ɗin nan su suka taimake su. Kaji ɗaya, domin ita NNPP babu inda ƙuri'arta ta yi yawa da za ka iya sa ta a cikin wancan lissafin. Su kuma da Atiku suke haɗa ƙuri'unsu, saboda haka su a ganin su su suka ci Kano. To wanda suka yi musu wannan abin, ya kamata mu kare musu martaba da mutuncinsu. Yana ɗaya daga cikin sharuɗan da muka yi. Kuma har shi shugaban ƙasa a report da aka bashi na jan hankali da muka yi da jan ƙoƙarin zaman lafiya da wannan zaman da muka yi, shi ya janyo ma Allah Subhanahu wata'ala ya sa wasu kujerun suka tsira, domin an taho fitina Plateau ana ƙoƙarin yin wannan hukuncin, sai da aka je a local government ɗin gwamnan Wajen mutum sama da 250 aka je aka kashe. Abu ya fito bare giliyarin cewa in abin nan ya ci gaba za a zo a tafi. Amma ƙasa ce da ba za ka iya tabbatarwa da abin da zai zo ya faru ba. Gwamnatin tarayya, ba kuma ta yanzu ba, subsequent gwamnatoci da suka zo, impunity, abin da ake ce mai impunity da fin ƙarfi, kowa yake da dama yin abin da ya ga dama yake yi. In ka zo jiha, su ma haka su ma suke yi. In dai suna da iko a jiha, ba yadda za ka iya yi. Saboda haka mu hanya ce ta maslaha da daidaito. Wannan shi yasa muka je mu mun dawo, mun zo mun gaya wa shi mai girma gwamna, yan majalisar nan da na yi magana su fito. Kuma na kirawo sunan shi Jobe, zan kirawo sunan Injiniya Sagir, na kuma kirawo sunan na Laraba. Dukkaninsu suna cikin wanda muka je kuma ba su dawo wannan jam'iyyar ba. Su fito tsakaninsu da Allah. Idan ba a yi haka ba, ba mu je mun zauna ba, ba kuma mu je mun yi maganganun nan ba. Allah yana nan. Da aka zo an fara samun saɓani na rigingimun maganar sarakunan nan, na rigingimu, ni kuma kai tsaye ta shafe ni. Ta yadda ta shafe ni shine I am very serious a kanta, domin sarakunan nan guda uku daga Kano South suke. Ni a je ma maganar ta cikin gari, kar ka sani a cikin ta. Allah Subhanahu wata'ala ba dole ne ya tambaye ni wannan ba, amma zai iya tambaya ta, domin idan dai ina da yadda zan yi in kawo maslaha da daidaito, to ya zame min wajibi. Amma a maganar Kano South dole ina da ta cewa, domin Allah Subhanahu wata'ala ni zai tambaya, ba wanda zai tambaya. A matsayina na highest political elected political officer daga wannan yankin, ɗaya kenan. Na biyu, a matsayina wanda mu ne muka zo muka yi APC ɗin nan, kuma mun gaya wa mutane a NNPP ɗin nan, mun gaya wa mutane su zo su ma haɗu mu zaɓa. Wannan duk maganganu da ake cewa za a rushe su, babu ita. In kuma da akwai, daga ran da muka kaddamar da yaƙin neman zaɓe a Kwanar Ɗangora har ran da muka zo aka yi maganganu na ƙarshe, a zo a gaya mana gurin da muka fita muka gaya wa mutanen Kano ta Kudu cewa za mu rushe waɗannan sarakuna. Amma abubuwa suka zo su suka faru a yadda suka faru. Duk wayancan abubuwa aka ci gaba da samun saɓani a kansu. Amma ni dan ka san maslaha da daidaito nake so, ni ban yi fushi ba. Na yi ta ƙoƙarin da ya za a samu maslaha a tsakani a daidaita, don kar mu samu problem da su waɗanda muka je muka yi magana da nan. Tun ina yi ni kaɗai, tun muna yi mu biyu, na haɗa meeting ko mun kirawo 'yan majalisar jiha da 'yan majalisar tarayya, mun zo mun zauna a gidan gwamnati, mun tattauna da shi mai girma gwamna. Mai girma gwamna ya mana alkawari zai tattauna shi ma da jagora da shugabannin jam'iyya da Attorney General. Mun sake zama a Abuja tattauna da su, duk da hotuna da muryoyi duk suna nan, kuma duk mutanen nan babu wanda ya mutu. Mun sake dawowa Kaduna, mun sake zama, speaker ya yi mana jawabi, kowa ya yi magana. Muka ga to da ya za a yi management. Ni position ɗina a ciki, na ce to ni ina roƙon mu mu bar maganar ta Kano tukunna, abin da ya fi shafa ta na yankinmu. Tunda haka ta faru yanzu, a yi ga ƙofa nan a bar su, in ma an dawo da su uku ukun nan, a ba su da masu daraja ta ɗayansu. Wayannan mutane kuma ba ma sai an cire su ba, a ba su su ma su biyu. Allah yana gani. A kaman Ƙaraye, na fi doguwar alaƙa da Sarkin Ƙaraye na yanzu, saboda mun yi abubuwa na harkokin da'awa, kuma ko ina sanatan nan har fada na taɓa zuwa mun yi ini cir a Rogo, yana hakimin Rogo, domin rigingimin security ɗin area mu. Mun ta yin maganganu da shi, yana da girma ƙwarai da gaske a wajena. Kowa ya sani muna da saɓani da su, amma abin da na so, amma rana ta ƙarshe ƙarfe 5 na baro Abuja da aka kira ni mu zo Government House mu zo mu tattauna. A ba su a masu daraja ta ɗaya, wayancan ɗin ma a ba su, yanda dai in an zo an rufe wannan chapter ba za ta iya dawowa gaba ɗaya ba. Wannan magana ta Kano kuma suna kotu, duk abin da aka gani za a yi abu ne mai wahala, saboda ta Kano akwai wata takaddama a cikinta. Su Kwankwasiya, Abba, inda abin yake da takaddama, yanda shi Sarki Sunusi ya tafi a wancan abin da ya zo ya faru da shi, rawar da ya taka musu, su ma shi ma yana jiran su taka masa. Magana ta gaskiya kenan. Shi yasa ban fiye son tun da aka fara maganganun shari'an nan A yi sarautar nan, ni in dai ban da waccan da na tsaya nake yi, ba wanda ya ji ni a kafafen yaɗa labarai na zo na yi. Extremely kowanne ina kallon, ina ganin girmansa, ina girmama shi. Abu ne marar daɗi, duk da a rayuwa ba za ka iya cewa wasu na ta cewa an samu saɓani, an samu sarakuna biyu. Aka taɓa samun irin wannan saɓanin? Ai kowa ya san yadda aka yi rigimar sarautar Kana kafin Alu ya zo ya zama a Takai. Ɗaya sarkin yana Takai yana claiming shi sarki ne, wani kuma yana nan, har kashe sarki aka yi. Ga Galadima Yusuf. Duk wayannan abubuwan an samu saɓani a kansu, ba yadda za ka iya yi, haka ce take ta faruwa. Amma bai kamata to dai a ƙarshe abin da nake cewa, ka zo ka ce wai maganar kuɗi ce ta janyo. To mu gaskiyar magana, ina kallon jagora bai kamata a ce wannan magana ta taso ba. Kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala yana nan. Dukkan wayannan maganganu da na faɗa ko suka zo suka faru, idan dai ina da wata alaƙa ko ta dare ko ta rana, ko kuma muna da wata alaƙa ko ta dare ko ta rana kafin wannan, kafin kuma abin da muke kallon zai zo ya zame wa Kano maslaha, ya zame mata daidaito, ya zamana aƙalla an yi saving situation ɗin, Allah yana gani zai yi mana hukunci. Amma dai bai kamata mutane, musamman a level ɗinmu na mu ringa yin magana ba. Kuma maganar cajin kuɗi, kawai mutane musamman 'yan siyasa sun riƙe wannan maganar saboda suna kallon shi kuɗi, shedancin kuɗi ya kai ko yaya kace kuɗi, mutane sai su gangara su tafi a guje, hankalin kowa sai ya koma a yi ta zarge-zarge, a yi ta zarge-zarge. Duk maganar da za a yi ta zargin kuɗi, akwai abubuwa kamar ɗaya biyu haka. Duk mutumin da ya kalle ka ya ce maka kaya abu don waɗannan abubuwan, to wata ƙillaha ba a ƙwanƙwasa an ji ba. Haka Bahaushe yake cewa. Duk wanda yake zargin ka ka fiye son kuɗi, to wata ƙillaha yanayi ne bai kama ba. Haka duk wanda ya zarge ka cewa ka fiye son mata. Wayannan abubuwa guda biyu jarrabawa ne. Allah ya cuɗa zukatan mutane da maganar kuɗi. Amma ba na zaton a yanda muka taho da yanda muka kawo, har ma mun zo harkar kana so ko baka so, dole shekaru sai su ma ka haƙura. Za mu ce mun mai da tunaninmu da hankalinmu akan maganar kuɗi rather than maganar girma da maslaha da daidaito da zaman lafiyar al'ummarmu. Kanan nan da muke yin magana, duk jihohin Najeriya 36 babu inda fitina take kamar Kanan nan. Kowanne za a yi zaɓe, a buga rigima lokacin zaɓe, in an gama rigimar zaɓe sai kaga kowa ya je ya ci gaba da mu'amalarsa. Ai ga Jigawa nan sun yi rigima, sai iyaka rigima sun gama. Yau da maman ɗan gwamnan Jigawa ta rasu, Allah ya gafarta mata, gashi nan su Sule Lamido su ne suka zo, su ne manya a wajen babanmu. Ga Katsina nan shema da su Dikko da su Aminu Bello Masari, ba rigimar da basi ba ko ina. Amma Kano, ko shi mai girma Kwankwaso da babanmu ya rasu maji daɗi, gaba ɗaya muka haɗu gabaki ɗaya, kowa aka ajiye maganar siyasa saboda status ɗin shi dattijan. Irin mutum ne wanda kawai daban Allah yi shi, kowa kuma ya yi saluting ɗinsa, ya girmama shi a kan wannan na ba ruwanmu. Mu wace abu ne ka samu mutum irin wannan, kuma ya sa su ƙari ga 'ya'yansa, shi mai girma gwamna, ga mai biyo shi Alhaji Garba da sauransu. Kowa zuwa aka zauna aka yi ta yi, kowa kamar shi aka yi wa mutuwan nan. Irin wannan abin ya kamata a ce mu yi ƙoƙari mu dawo da shi. Wannan fa shine dalili da duk za a faɗa. Akwai dalilai guda biyu, amma wannan shine fundamental dalili da ya janyo muka samu kanmu a inda muka samu kanmu, har ma muka zo muka shiga cikin jam'iyyar APC. Wayancan guda biyu sai suka zama mana sharar fage.
To distinguish, mun baka ka ɗau dogon lokaci domin ka yi cikakken bayani, tunda wancan batu kamar yadda ka faɗa batu ne na zargi da yake buƙatar ka fayyace wa al'umma, tunda kai wakilin al'umma ne. Ka yi cikakken bayani. Akwai wasu dalilai da kake magana guda biyu ƙari wanda Kake tunanin yana daga cikin abubuwan da ya ƙara sa kuka ɗau wannan matsaya? Bari mu je.
Gaskiya ne. To, abin da nake so har yanzu, Yakubu, da kai da mai sauraro ko mai gani na su sani cewa ita wannan magana ana yi, ni mutum uku ba kawai nake gayawa. Mutum uku nake gaya wannan magana, amma attention ɗina yana kan mutum biyu. Na farko wanda nake gayawa wannan maganar shine wanda muke tare da shi, yadda da mu, yadda da abin da muke yi, ya yadda cewa daidai ɗinmu daidai ce, in ma da kuskure shi ya yadda cewa daidai ce, yake mana zaton alkhairi. Su ne kaso na farko. Kaso na biyu su ne mutanen gari wanda suke da haƙƙi na su saurare ni, su ji ni. Daga nan kuma su je su yi amfani da tunaninsu su warware maganganun nan a yanda suke, wanda su ne suka fi yawa. Kaso na uku su ne summun bukumun umyun la, wanda ba sa ji ba sa gani. Duk maganar da na faɗa, duk hujjar da zan zo da ita, to ba ruwansu, ba za su yarda da wannan ba. To kaga mu wa'ancan ba su daman ba, duk maganar da za su faɗa su je su faɗa. Dalili na biyu, Yakubu, wanda su ba su kai ƙarfin wancan ba, namu ne na cikin gida, wanda abin da nake zargi ko kuma nake gani shi ma kasawar shi shugabanmu da wasu ɗabi'u da haluwa nasa.
Wa kenan?
Shi shugabanmu Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, wanda nake ganin a matsayinsa na wanda yake so a bashi amanar mutane miliyan 200 a Najeriya, to akwai buƙatar ya yi adjusting. Shugaba, duk inda shugaba yake, dole shi ne yake leading mutane, kuma sai ya yi haƙuri da cutar da cutansu. Wani malami na yana yawan gaya mun, shi ma ya ce daga wajen wani magabaci ya ci, yake cewa annasu la khayra fihim ko minhum ne kuma wala budda minhum. Su mutane ba su da daɗi, suna da wuyar sha'ani, amma kuma la budda minhum, dole sai kayi hudda da su. A matsayinsa na shugaba, abubuwa sun taso yanda ba haka ba, ko kuma da saɓani a yanda muka yi yaƙin neman zaɓe, a yanda muka zauna tun kafin mu fara yaƙin neman zaɓe, muka kafa kwamitittukan yaƙin neman zaɓe, har aka zo aka yi zaɓe. Kuma maganganun nan ba ni kaɗai ba, mun yi su a gurare daban-daban, kuma mun gabatar da su ga mai girma gwamna, wanda shine na tsakiya, kamar shine mataimakin shugabanmu. Kuma ina kiyayewa matuƙa ƙwarai da gaske, bana so a wannan lokacin na ɗauki wasu maganganu na me muke ciki mu je mu yi shi da shi, saboda gashi mai girma gwamna Abba shi aka haɗa mu da shi. Shi yasa ko a kwanaki na iya gaya maka, ka bincika ka ji a tsakani, ni ba mu taɓa yin wata maganar jagora da shi ba, kuma shi ma ban ɗauki maganar Abba na kai wa jagora ba, saboda kar ya zama annamimanci. Abinda Allah ya haɗa in zo in ce zan raba. Duk zargin da za ka yi ka ce ka yi, kuma Allah ya sani. Tun da muka fara an ta samun saɓani a yanda aka tsaro a ƙananan hukumomi, irin yanda wasu abubuwa suke tafiya, mun ta jan hankali har aka taho an zo rigingimin zaɓen local government. Duk da abin da zai baka mamaki, ni wannan ma bata fiye damuna ba, kamar yadda nake yawan cewa, domin babu wani shugaban ƙaramar hukuma da akan kujera amma Allah subhanahu wata'ala ya sa Abba ya ciyo zaɓe. Yanzu ma in Allah zai yi wani abu gobe, yawan shugabannin ƙaramar hukumar ka Allah ba zai sa ya yi ko ya bari ba, dole sai mun riƙe wannan. Amma dai irin yanda abubuwa suka taho a tsakani, abin da ya fi ɗaya daga cikin abin da ya fi dayar da hankali, shi yasa in ana maganar talaka nake mamaki, in ana maganar adalci ina mamaki.
A wajen shi jagoran
Da waye da wajen harkar mu. Yanzu jam'iyyar mu da muka shiga zaɓe a adawa, shugaban ƙasa ya sai fom naira miliyan 10 ko 11, gwamna ya saya miliyan 5 ko da 500,000.
A NNPP.
A NNPP. Ni na saya miliyan 3 da wani abu.
Sanata.
Rep suka saya, su ma House of Assembly suka saya a irin wannan kuɗin. Amma mun zo zaɓen ƙaramar hukuma, mun sa kuɗin takarar ciyaman naira miliyan 10.
Daidai da na
Daidai nan takarar shugaban ƙasa. Kansila mun sa masa naira miliyan 5.
Daidai da takarar gwamna kenan.
Daidai nan takarar gwamna. Wannan abin na ɗauki takarda ta ofis ɗina Na ja hankalin gwamna, kuma na yi kwafi ga shugaban hukumar zaɓe, kuma na karɓi kwafi na ajiye. Na tuna musu cewa su kiyaye irin wannan dabarar, ba inda za ta kai mu. Ina maganar talaka a nan? Ina maganar adalci? Miliyan 10, miliyan 5.
Miliyan 10 ciyaman, miliyan 5.
Duk Najeriya ba wanda irin wannan.
A lokacin ba Kaduna da Katsina sun yi ba?
Duk gaba ɗaya ba wanda ya sa miliyan 10, kuma duk da aka yi ta surutu duk sun rage. Yanzu misali, Kwarai da gaske.
Ka yi takarda ka ba gwamna, ka ba hukumar zaɓe.
Da kuma kwafi a nuna.
Ka kai wa jagora?
A'a, ai ba za haƙƙi a wajensa, ka gane ko? Haƙƙi akan jagora, haƙƙi akan gwamna yake da ita hukumar zaɓe. Duk zargi ne, shi a matsayin mai ba da shawara yake. Ban yi complain cewa ba a ba wani ba ko an ba wani, babu. Wannan ya rage ruwan duk wanda ya yi. Amma dai na sani cewa ya mu da muke neman jam'iyyar mu ta zama karɓaɓɓiyar jam'iyya, Muke yi don talaka.
Kuke yi don talaka.
Mu da Kano ya kamata ta zame mana role model a Najeriya. Yau a ce kuma Kano in muka zama mu ne da gwamnatin tarayya da duk ƙarfi a hannunmu kenan, miliyan 100 za mu sa fam ɗin ciyaman. Kaga wannan wani abu ne da irin wannan.
Wato kun so ku Kamar wata model da za a
Kaga model da za a ta zama role model a cikin harkar cikin siyasar Najeriya. Ina maganar talaka a wannan gurin? Ina maganar adalci?
To da ka ja hankalin a lokacin
Ni ban samu rahoto ba, ni ban samu rahoto ba. A saurara ka ci.
Ba bahasi.
Babu hasi. Kuma impunity nan da muke magana, ni ina zaton da muka kafa gwamnatinmu za ta zama, ko kuma jam'iyyarmu za mu zama wani, za mu yi wani irin tsari wanda zai zama daban, bayan da Jigawa ta APC wanda ake kallon su APC ɗin nan, ko kuma Bauchi ta PDP, ko APGA a Akwa Ibom, ko Labour a Abia. Ni ji nake yi zuwa zami da sabon system wanda za a ba kowa dama ya zo ya nuna basirar da Allah ya bashi. Misali, idan ba dan dokokin ƙasa da ƙarfin hukumar zaɓe da ƙoƙarin kwatanta adalcin da aka yi a wancan lokacin na gwamnatin tarayya ba, da ba za mu zo mu ci ba. Domin dai ba mu da ɗan sanda, ba mu da kuɗi, ka gane? Ita hukumar zaɓen ba mu muka kafa ta ba, amma mu ga yanda mu ma muka zo muka yi. Ina bambancin Kano da sauran jihohi 30 da wani abu? Kaga irin wayannan abubuwan dubawa ne. Akwai saɓani kuma a tsakaninmu, wanda a wannan lokacin duk abubuwan nan bai lalace ba. Allah yana kallo. Wallahi, based on manufofi da muka yi yaƙin neman zaɓe a kansu, a kan haka na je na yi magana a majalisa, ba wanda ya sa ni akan maganar zaɓen local government da kuɗaɗen local government. Based on abin da na gani, yaƙin neman zaɓen da na yi yayi exposing ɗina, na ga abubuwa da yawa wanda ya kamata a ce cikin gaggawa mun shawo kansa. Kuma dukkanin wani study, bincike da aka yi, ya tabbatar akwai alaƙa tsakanin talauci a arewacin Najeriya, akwai alaƙa tsakanin rashin tsaro a arewacin Najeriya da harkar local government.
Rashin kuɗaɗen su.
Rashin kuɗaɗensu a ba su. Akwai alaƙa na rural urban migration, tasowa da ake daga ƙauyuka ana dawowa birane, ba ma ka dawo cikin birnin jiha ɗin ba, a tafi kudancin ƙasar nan, wanda gashi nan abin da yake ta zuwa mana yana lalata mana tarbiyya da meye da meye da meye. Duk gashi nan ko yawo muke yi muna kallon yaran irin waɗanda suke barin gida suke tafiya neman kuɗaɗen nan. Muna kallon abin da ke faruwa, ko yawan mutanen da muka je mu kwanakin nan aka ce an kashe su a Bunkure da kibiya. Abu ne na zahiri. Duk irin wayannan abubuwan, a zo mu yi harkar local government ɗin nan mu inganta ta, mu zo da wani platform sabo, ba irin yanda ake yi ba da. Ka gane ko? Haka maganar jiha ma.
Wato kana tunanin wancan ƙuduri naka da ya samu karɓuwa na a ba local government yancin su yana daga cikin abin da ya ƙara haɗa ka da
Kwarai da gaskiya haɗa, domin su shugabanni sun yi magana a wannan lokacin, kuma shi ma jagora na ji shi a wannan lokacin ya yi magana, wanda Kamar yadda ake nunawa na nuna rashin jin daɗinsa da amincewa kan a ba local government kuɗinta, wanda dukkanin wani mutum a Najeriya ya yarda cewa local, ko Malam Aminu Kano a ƙarshe ƙarshen rayuwarsa da aka tambaye shi me abin da yake ganin yayi wanda zai yi alfahari da shi, ya ce mun dage sai da aka ƙirƙiri local government, kuma aka sa a tsarin da za a yi wa local government zaɓe domin ƙananan mutane, 'ya'yan talakawa, za su je su mulki kansu da kansu, su koyi yadda ake yin mulki, gwamnati ta koma kusa da mutane. Amma shi bai amince ba. Sanadi na farko da za ka iya yi wa talaka a ƙasar nan, wannan harkar local government ɗin. Magana ta gaskiya, a cikin local government, lokacin da aka zaɓe shi, shi jagora 1999, a cikin ciyamomin local government da wanda sun riga shi fara aikin gwamnati, da wanda sun girme shi, da wanda sun fi shi profile.
Ciyamomin shi na
Ciyamomin lokacin kuma sun yi shi perfectly. Ga Jazuli nan a Gaya, Allah ya ji kansa. Ga Malam Sani Muƙaddas a Shanono. Shi kansa deputy gwamna yanzu nan haka da yake deputy gwamna, duk ƙwarewa da gogewar da ya samu, ya ai wannan ta taimake shi da ya yi chairman din local government. Kaga jam'iyya ta ina da laifi akan haka? Maganar Tiga, wallahi tallahi babu wanda muka yi magana da shi dan na ce a zo a yi jihar Tiga. Yi na yi saboda nauyi da yake kaina. Akwai takaici, ni ina da local government 16, an zo an ce za a raba constituency project, ga yanda za a raba shi, duk sanata za a bashi. Wani yana da local government biyu, an bashi daidai da ni.
A wata jihar.
A wata jihar, sanata da local government ɗinsa biyu, ko yana da local government huɗu ko biyar, amma ni ina da guda 16. Ni ma biyar aka bani, shi ma biyar aka bashi. Population ɗinmu ya kai, na yi ƙididdiga cewa wannan local government ɗinmu a Kano South, ko da yanzu ka ce ka bata jiha ta riƙe ƙananan hukumomin ta, karka ƙara yawan population ɗinta da yawan ƙananan hukumomin, ta shiga cikin sa'ar jihohi guda 20 wanda suke daga 16, ai daga 9, local government 9, ka gane ko, zuwa 18, kusan guda 20 a wannan rukunin suke. Kano ta shiga, Kano South ta shiga. Me wannan? Za mu zo mu ba da ƙididdigar local government guda uku a Jigawa wadda suke da ƙashin kansu, mu zo mu ba da guda uku a ƙashin kansu a jihar Kano. Kaga irin nasarori da suka samu a ƙauyuka. Wallahi ba don na ci mutuncin wani ko don na nuna wani bai isa ba.
Amma kana ga su suka taru kenan suka haɗa ka?
Ai an zo an yi wa'annan maganganun, kuma daga ƙarshe duk wa'annan maganganun, abin da na yi zaton jam'iyya za a iya samun saɓani. Shi yasa a principle na constitution ɗin nan ake da akwai fair hearing, a ji daga wajen ka, kai me zaka ce. Kuma tun da aka halicci duniya, duk wani jabberi shugaba, dukkanin bala'in tsaurin kansa da jin kansa, yana da wannan, yakan ba da fair hearing. Allah bai ba da labari a cikin Alkur'ani na wanda ya fi Fir'auna ba, amma Annabi Musa da ya je wa Fir'auna ya ce masa shi ba Allah ba ne, gashi gashi gashi, a idansa ba labari ya ji ba ko ya ce zai iya zuwa masa da hujjoji, ya ce eh, ya ce a zo a haɗa a yi muƙabala. Dukkanin labarin da aka bayar, idan kana shugaba, shi jagora shugaban ƙasar nan yake nema. Duk abubuwan nan da suka faru, to da yaya za ka iya kirawowa mutum ko ka kirawo ɓangarori biyu ka ji ta bakinsu? Kawai muka samu labarin an dakatar da kai daga jam'iyya. In an dakatar da ni daga jam'iyya, shin tsakaninka da Allah, ko da ni da ɗan uwana ko da ƴan uwana, shin jam'iyya babu ƙa'ida na ta kirawo ta ji me yasa kuka yi wannan laifi, ko ta aika maka da takarda? Ko jam'iyyar communist ce, ka gane, ta China, akwai fair hearing.
Wato kana nufin tun da aka fara wannan takaddama, tun tana somu-somu, shi jagoran da kuke kira bai taɓa kiran ku an zauna da ku an ji?
Shugabanci Ai jam'iyya ce za ta yi, amma abin takaici wanda suke kan shugabancin jam'iyyar su za su iya ficewa gaba, ba su ma ji da bakin ka ba.
Bai taɓa?
Ballantana mu ko duk gabar da aka yi sai da muka je mu mun yi magana da gwamna. Kuma harkar nan ne abin da nake so ka gane, wato gabaki ɗayan mu, da ɗan majalisar jiha da ɗan majalisar tarayya da sanata da gwamna da shi da ya tsaya takarar shugaban ƙasa, haka muka haɗu muka haɗa ƙarfi har Allah ya sa muka samu nasarar nan. Tunda nake magana ta, ban taɓa cewa tsarin jagora na Kwankwasiya ba da su muka haɗu muka ci nasara ba.
Su kansu da suke ta magana cewa ba mu ba da gudunmuwa ba, ko da mu ko ba mu za a iya yi. Yes, za ka iya yi, amma da yaya? Wancan lokacin ba ka iya yi ba da ƙuri'a da bata fi 10,000 ka ba, aka zo kuma aka ƙwace, kana ji kana gani, sai haƙura kai, sai haƙura kuka. Tsaya, tsaya. Na biyu, duk maganganun nan na faɗa, na sake faɗa, mu daina in zo magana yanzu ta yi yawan da ba zagi za a ringa yi ba. Allah Subhanahu wata'ala shine dai mahaliccin kowa. Ya ce wa ma min dabbatin fil ardi illa huwa akizun bi nasiyatiha. Shine makwalkwatar kan dukkanin wani mai dindike a bayan ƙasa a hannun Allah take, yake iya juya ka yadda ya ga dama. Amma zaka ji ya ce qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, ku zo da hujjojinku idan kun zama gaskiya. Manzon Allah sai da ya ce mana, ya gaya wa mutanensa da suka zo suna yin magana, ya ce musu qul nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum summa nabtahil fa naj'al la'natullahi 'alal kazibin. A zo a yi mubahala, ku zo ku kawo hujja. Amma da an fara magana sai zagi, sai cin mutunci, sai me. Yes, akwai sakamakon zaɓe na 2019 na ƙananan hukumomi 16, akwai na sanata, akwai na House of Rep, akwai na State Assembly, akwai na gwamna, akwai na shugaban ƙasa. Ka ɗauko shi ka haɗa shi da wannan wanda aka yi yanzu. Wannan da aka yi yanzu, mu uku aka zaɓe mu rana guda, da ni da shi jagora da members na House of Representative. A ɗauko a haɗa, a ƙididdige, a fito da ƙuri'un kowa local government 16, a ga mutane zaka ce ba san me suke yi ba. Kuma duk wayannan maganganun da ake yi, saurara, zan rufe ma da wannan.
Kada ta gori.
Ba za A'a, ai ni ba wanda nake wa gori. Na ce na gode. Duk wanda bai gode wa dan adam ba, ba zai gode wa Allah ba. Duk wanda ka ji ya ziga kansa, ya yarda cewa shi ba wanda ya taimake shi, shi ya taimaki mutane, wannan nau'i ne na shirka, nau'i ne na haɗa kafaɗa da Allah. Ka yarda cewa wai ɗan adam ba shi da ta kai, kai ne mai tasiri, Allah ne kawai yake da haka. Tsaya ka ji.
A gurguje.
Allah Subhanahu wata'ala ma ca'i in tansurullaha yansurukum wa yusabbit aqdamakum. In kuka taimaki addinin Allah, shi kuma Allah zai taimake ku. Ba wai dan ba zai iya taimakon addinin nasa ba ne, amma so ake yi ya appreciating abin da kuka zo kuka yi. A zo a tattara sakamakon nan, dukkanin 'yan takarda, dukkanin 'yan ƙididdiga, dukkanin 'yan waye su zo su faɗa. Mutanenmu da ake kallon duk wannan maganar, ka shiga social media ka yi zagi, ka ci mutuncin wancan, ka ce wancan kaza, su mutanenmu suna da bambanci. Wannan senatorial ɗin guda uku tana da bambanci yadda take yin zaɓe.
Kowace?
Kowace. Ya kamata political scientists ɗin cikinmu, ka gane ko, su fito da analysis. Mu mutumin mu a karkara gaba ɗaya, zaka je ka bashi ƙuri'a ya riƙe ta, ka gane, ya tafi gindin akwati ya zaɓi wannan daban, ya zaɓi wannan daban, ya zaɓi wannan daban. Haka duk zaɓuɓɓukan ya kasance. Ka je ka ɗauko ƙananan hukumomin nan.
Mutum suke zaɓa.
Billahi lazi sun san me suke yi.
Mutum suke zaɓa.
Mutum suke zaɓa. Tsaya ka ji. Ita wannan senatorial kuwa, ka gane, za ka ga baki ɗayan suka ɗau layi ɗaya, a wannan layin suke. Amma mu in ka je wajen mu, shi yasa zaka ga yakan kasance baroron kaza zaɓen. Wannan ya ci a nan, wannan ya ci a can, wancan ya faɗi can. Kuma zaka ga ƙuri'ar tana da bambanci da ƙuri'ar House of Rep, da ƙuri'ar State Assembly, da ƙuri'ar gwamna, ko da ƙuri'ar shugaban ƙasa ta sha bamban. Yanzu ka ɗauki Bunkure, Kabiru Alhassan ne na ɗaya a zaɓen wanda aka zaɓe mu uku a Bunkure, Kabiru ne na ɗaya. Na biyo shi Madugu na uku. In ka je Gaya, Madugu ne na ɗaya a zaɓen, ƙuri'arsa ta fita kowa yawa. Sai tawa ta biyo shi, sai ta Gali. Amma in ka ɗauki wannan gurin, duk inda ka je, ka je ka ga yadda zaɓuɓɓukan suke. Ba wai a ringa yin magana da ka ba. Duk maganar da zaka zo ka faɗa, in ka gama ta, mutane za su zo su yi wa kanta hukunci. A gurguje, a gurguje, Yakubu, wannan mu abu da muka yi dama tun kafin mu shiga harka nan, mun miƙa wa Allah zaɓi, ya yi mana zaɓi na gari. Zaɓi da Allah ya mana har muka samu kanmu a matsayin mu na abota da ita gwamnatin tarayya ɗin, Allah ya taimake mu mun samu wasu nasarori wanda da ba su. Kuma in Allah ya so ya yarda, Daga nan zuwa ƙarshe za mu karantawa mutane ribar da muka samu a shekara 4. Kowa ya zo ya karanta tasa. Zancen wane ya ji ya ce kaza, kuɗi ka karɓa baka iya ba, wane ya iya, abin da ake so a ƙarshe me abin da za a zo a gani. Shi yasa Shi yasa
Ba mu gaɓoɓin can bari mu yi biyu kafin mu je ga nasarorin nan naka. A can kana magana a zaton ku haɗuwar ku a NNPP nan ta Kwankwaso za a ba da cikakkar dama ga kowa ya nuna basirarsa idan an ba shi wannan dama. Wasu za su ce akwai cikakkar dama sama da wadda ya baku, gashi ya ce ya daina sa muku baki a harkar ku ta wakilci, bai ma san me kuke yi ba, me za ku samu, wa za ku naɗa, haka ya baku ku yi abunku.
Wallahi, wallahi, Wallahi mun gode, wallahi mun gode, amma ina so ka sani shine cewa a dunkule muka haɗu muka yi abubuwan nan gaba ɗaya.
Wannan akwai dama sama da wannan?
Wataƙila da muna dunkule za mu yi shawara da junanmu, ba za a samu matsalolin da aka samu ba. Wato akwai lokacin magana kuma za ta zo, amma ina so ka sani a cikin wayannan abubuwa zan iya gaya maka abubuwa guda 20 a zuwa na majalisa wannan shekara 2.
Zuwan ka sanatan nan.
Zuwan na sanatan na majalisar dattijai, abubuwa guda 20. Wani alaƙa ta da ita gwamnatin ta janyo wannan abin ya yiwu, ka gane? Wani kuma tsayawa ta sa ya yiwu. Saboda haka duk maganar da wani mutum zai zo shi ya faɗa, ya kamata ya haɗa yau da jiya.
A gurguje.
A gurguje, a gurguje, Yakubu. Kuma duk wanda aka yi, babu wanda da ana yaƙin neman zaɓe ban sa shi cewa in Allah ya so ya da zan iya yin wannan abun ba. A gurguje, a gurguje, kafin mu zo mu ƙarshen wannan watan mu zo mu sake yin jawabi, zan maka jawabi. Yanzu misali, ina shiga ƙudurina na farko sai da filin jirgin Kano. Ba wai mun yi asarar Jinginar da shi, ba wai jinginar da shi ya tashi daga hannun gwamnatin tarayya shine sharri ba.
Jinginar da shi.
Suwa aka jinginarwa, meye kuma abin da zai iya zuwa ya shigo ta Kano ɗin nan? Dole ne mu yi tarbiyyar zuciyarmu, ma'ana mu yi tarbiyyar addininmu, mu yi tarbiyyar addinin al'ummarmu, mu yi tarbiyyar kasuwancinmu. Allah subhanahu wata'ala, wannan abu da na yi, Allah subhanahu wata'ala ya sa gwamnati executive kenan suka ce sun yarda da hujjoji da dalilan da na kawo. Shugaban ƙasa ya ce ya soke, a mayarwa da wa'annan, an soke wannan cinikin.
A bawa Kano.
A barwa Kano da ita da Abuja. Idan Kano tana so, ita ta je ta sai airport din, haka dama na ce, ko kuma 'yan Kano, ai da 'yan Kano da suka nuna suna so a wannan lokacin.
Ɗaya.
Ƙudurin yanzu, kamar kwanakin nan muka zo mu aka gabatar da ƙuduri, na gabatar da ƙuduri sanda wannan mutanen da suka mutu a hanyar Kano to Maiduguri, ma'ana Kano Wudil to Gaya, a tsawon shekara 4 sama da mutum 300 ne suka mutu. Record yana nan, ko googling ka yi. Ƙanƙanin guri, shekara 10 an gama aikin nan, babu ma wanda ya damu cewa mutane ne suke mutuwa. Na rubuta wa minista takarda, abin bai yi ba. Aka zo aka sake, na sake rubuta takarda na uku, na zo na yi kuduri akan a majalisa. Sanda na yi kudurin nan, na ce a yi revoking aikin nan, a ba wasu wanda za su zo su iya. Allah subhanahu wa ta'ala, yau an yi revoking aikin, har an yi awarding contract din. Ina zaune kawai na cikin abin da na sanar da shugaban kasa, ya tura wa minista. Minista ya kira ni ya ce min an yi wannan motion naka, an tabbatar da shi, aiki an bawa Triacta, za su zo gida su gaya mama cewa za su fara. Suka zo gida suka gaya min cewa sakamakon motion ɗinka biliyan 120. Kar ka kalli kawo, ka kalli yawan mutanen da suka mutu suka ƙone da abubuwan da aka yi, ka je kai googling. Yau Allah subhanahu wataala ya sa sun zo site, 124 billion yana cikin alƙawura na. Me yasa ba za ka kalli wannan ba? Har yanzu na uku, akan maganar tsaro, na rubuta takardu. Sanda muka shigo, wallahi ƙarfe 9 ake zuwa a yi kidnapping a Takai haka kacako.
9 na dare.
Mu ga rogo a cikin maganganun da ne na faɗi sunan ƙananan hukumomin. Jami'an tsaro, bayan mun yi magana a wannan debate ɗin, suka kira ni, muka sake yi. Na dawo na samu mai girma Gwamna Abba Kabir Yusuf. Allah subhanahu wataala ya sa aka kai JTF. Ka je ka bincika, za mu iya baka ƙididdiga daga sanda kafin a kawo JTF wannan yankin namu da wannan maganar tawa, rayukan da muka tserar. Har yanzu akan wannan.
Na huɗu.
Na huɗu, kisan kiyashin da aka yi a Isra'ila, ni kaɗai ne na iya ganewa cewa ga 'yan uwanmu can, ga abin da ake yi musu. Sai da muka yi kwana 2 ana rigima akan ba zan yi wannan ƙudurin ba, kuma sai da na yi. Ana zaton cewa shugaban ƙasa Ba zai iya, ba zai magana ba saboda rigima ce ta addini, kaza kaza kaza. Amma karɓuwar da ƙudurin yayi da tasirin abin da jan hankalin da na yi, na fito kuma da abin public, shugaban ƙasa sai da gwamnati ta yi statement, suka yi condemning, ya kuma nuna alhininsa da abin da ake yi. Har yanzu a na shida, na biyar, a na biyar, ɗan uwana Kabiru Alhassan shekara 4 yayi yana ta ɗawainiyar yadda za a samu Federal Polytechnic a yankinmu. An rasa yadda za a iya yi. Yanzu da ya ƙarasa shi, ni na ɗauka na ƙarasa maganar, gashi nan kowa yana ji. Shugaban ƙasa ya sa mana hannu a zo a yi mana Federal Polytechnic. Yanzu nan haka mun samu site, tafiya ta yi nisa, za ta zo ta yi taking off. Shugaban ƙasa ya sa mana hannu, yana ɗaya daga cikin maganganun da muka yi da shi. Har yanzu akan maganar Federal Medical Center, Kabiru shi ya yi bill ɗinsa, bill ɗin House ne an turo mana, ni na tabbatar da shi, aka ƙididdige. A Najeriya jihohin da ba su da Federal Medical Center ba su fi guda shida ba, Kano tana ciki. Aka ce a zo a yi mana a Kano South. Ka je ka ga local government ɗinmu guda 10 yanda suke tafiya Birnin Kudu Medical Center, ko kuma yanda suke dawowa Aminu Kano Teaching Hospital. Ka je ka bincika wahalar da Aminu Kano Teaching Hospital suke so. Yakubu, muna tare da kai ko a waccan majalisar yadda muka yi wa Aminu Kano Teaching Hospital. Ka je ka bincika ka ji. Maganar takarda da muka rubuta ta wannan maganganun da ake yi, an je an samo aiki na 90 something biliyan a je a gyara dam ɗinmu. Sanda muka je mu ƙara yadda mai girma gwamna Abba, mutane placard suka ɗauka suna cewa su dam, su dam, su dam. Sanda na je ni kaɗai, in ka zo ka kirawo su, ƙungiyar ci gaban garin su, duk abin da suke so a je a yi musu reactivating dam nan nasu ya zo ya fara aiki lokacin yaƙin neman zaɓe. Shin mun samu ƙofar da za mu iya yi wa shugaban ƙasa magana cewa a je a yi aikin nan tsakani da Allah, Yakubu, sai mu saurara dan za a ce wai kuɗi muka karɓa? Yau alhamdulillah an raba aikin kashi uku, an ba da kashi na ɗaya wajen biliyan 8, ɗan kwangila za su yi mobilizing, an da wani da wani, wajen biliyan 28 aka je a can a je a share guri, a je a ci gaba da aikin nan. Tun da baban gida idan nan ba a taɓa yin irin wannan abun ba. Kuma ba wai ya tsaya akan haka ba. Abu na biyu shine dukkanin ƙananan hukumominmu a cikin wannan approval ɗin na shugaban ƙasa, kowace ƙaramar hukuma yanzu za mu je mu fara, za a je a haƙa wa rijiya ta noman rani guda 400 a ƙaramar hukumar, kuma mu ba su injina na noman rani. Shin wannan talaka aka taimakawa ko ba talaka aka taimakawa bai? Aka taɓa yunƙuri yanzu mutum 5,000 lokaci guda ka je ka yi musu wannan. Waye yake haƙa rijiya a gonarsa da injin ban ruwa idan ba talaka ba? Me yasa ba za a kallo wannan ba? Sai dai a zo a ringa yin magana kawai, abin da ya mai da hankali aka mai da hankali, kamar a percentage ake kallowa. Ka je Kafin Ciri da muka je muran nan, inda suka nuna mana inda aka yi katon aiki, amma abin da za a haɗa ruwa ya je wajen kilomita nawa babu. An zauna a haka. Yanzu gashi nan an zo mun nemo inda suka yi wancan kwangilar, yanzu an ba su consultant, yanzu an saki aikin kashin farko na Kafin Ciri. Tiga gashi nan ita ma yanzu. Kuma bari kan gaya maka akan wannan noman ranin, mun je muna sake duba wannan satin da muka je, sai muka ga wata irin ciyawa da take fitowa yanzu. Matukar ba mu yi gaggawa ba wajen cire ciyawan nan a cikin wannan aikin da aka bayar, wallahi ko ruwan da yake zuwa Kura, Garin Malam, Bunkure, wallahi ciyawan nan za ta rufe shi. Wannan noman ranin da ake yi sai an daina shi. A take muka je muka sa a je a nemo mutane, a dawo da tunani, ba ma wai Kano South Senatorial ba, a zo a cire injina. Aka je aka fara tattaunawa wanda za a ɗebo daga Lagos da Port Harcourt su zo su cire wannan ciyawar, a share hanyoyin ruwan, saboda wannan ɓangarorin su ma su zo su ci gaba da harkar noman rana nasu. Wannan ba talaka aka yi wa ba? Shin ƙudurin daƙile yaƙi tsakaninmu da Nijar, jibiyan da aka yi ta rigima, dole sai da muka zo mu na gabatar da wannan ƙudurin. 'Yan kasuwarmu halin da suka shiga a wannan lokacin, da bala'in da aka shiga, da mutuwa da aka ringa yi, har yaushe rabuwa ta zo tsakaninmu. Shugaban ƙasa tsayawar da na yi da irin yadda abin ya yi zafi, ya ce ya yarda da wannan, aka je aka sa hannu. Shi shugaban ƙasa fa kenan, amma kai ka zauna babu wanda zai iya baka shawara. Kuma a wannan lokacin da tasiri da murna da mutanen suka yi, sai da muka sai da rayuwarmu. Haka ita kanta na zo na sake yin wani ƙudurin akan a buɗe boda. Kai Sani Tanga gaka da daddare muka je, wani Alhaji Sani yana nan ya gaya mana, daga lokacin da za ka samu mutum ɗaya duk wata yakan tura trailer 60 Nijar a daga Kano. Ka kalli 'yan dako, ka kalli leburori, ka kalli direbobi, ka kalli masu sayan mai, duk an dakatar benefit da ake samu.
Yau Allah Subhanahu Wata'ala da muka yi wannan gasa ni da kai muka je yawo da daddare, duk muka je muka ga sun dawo ana yin aikin. Wannan ba talaka muka yi wa kai tsaye ba. Shin ƙudurin nema wa ƙananan hukumomi haƙƙin nan nasu, kamar yadda na yi maka magana, shin idan ƙananan hukumomi za a je a yi zaɓe, kamar yadda Garba Gashuwa da yake cewa ɗan Barau da na Madaki da taimakon sai sun je gaba, kowa ya je ya tsaya kansila, ba wanda zai ce sai dan yana da ɗaurin gindi. Amma a ce wai an dawo da kansila ko supervisor sai an zo Kano za a naɗa wa wani a can supervisor ya kansila ko kuma advisor. Su mutanen garin wai ba su da tunani. Talakawan da ake magana a kansu fa, su ba ma su isa su iya zaɓawa kansu abin da za su karanta a yaransu su ga waye ya fi nutsuwa ba, sai dai kawai wasu wai daga nan. Hayyalau ƙudurin kwanan nan da muka zo muka yi abin da muka gabatar da ƙuduri a kansa, muka yi ta bibiya akan magana waɗanda aka kashe ɗin nan. Har yanzu ƙudurin da muka yi na kwalejin special education ɗin nan wacce ta ringa turawa koyawa mutane masu buƙata ta musamman, kusan yanzu mun gama processes ɗinmu. Public hearing ɗin da za a yi yanzu, za mu kirawo mutane su je su zo su yi public hearing ɗin nan. Yakubu, shekarar wannan kwalejin 50 a Oyo, a arewacin Najeriya babu ita. Idan an zo an yi ta da wanda ya fi zamewa talaka kamar wanda yake da buƙata ta musamman, ko ka zama za mu ta yi cikin bara. Har yanzu Yakubu, maganar Tiga da aka ringa yin magana tana ɗaya daga cikin fa abin da aka fito aka ringa cewa wai laifi ne ma na ce a zo a yi Tiga.
Jihar Tiga.
Jihar Tiga. Wai wannan ma laifi ne. Yakubu, yajin aiki, ni na yi ƙudurin da kar a je a faɗa cikin wannan rigimar. Na yi kira ga shugaban ƙasa ya nemo shugabannin majalisa su je su nemo shugabannin ƙwadago, domin talaka shi yake shan wahala. Aka zo aka yi wannan abin. Ko a kwamiti na da na riƙa na sport, ga waɗanda suke da sha'awar sport, an yi ƙoƙarin blacklisting ɗin Najeriya ta shiga cikin dukkanin abubuwa na harkar sport a Najeriya. Wannan bill ɗin wanda za a yi shi wanda zai ringa gwada level ɗin mutane na ƙwaya ko irin wannan abin, saboda ba mu da shi, ni na tsaya tsayin daka har aka samar da wannan. Yakubu, ko harkar empowerment da muka yi yanzu, waɗanda za mu ci gaba da yi on existing, Yakubu, muna da sama da abubuwa da yawa da mutane za su zo su faɗa, kowa ya sani, wanda 'yan jam'iyyar ko talakawan a wayannan abubuwan namu, in ka je ƙananan hukumomin, mawuyacin abu ne ka je ka samu wanda wannan empowerment ɗin da muka yi sun samu wani abu da ya kai wannan ɗin, mu musamman yankin namu na Kano ta Kudu. In ka ɗauki harkar ilimi, Yakubu, ga abin da muka zo mai girma gwamna ya zo ya ƙaddamar na kujeru da kayan koyo da koyarwa a makarantu wanda aka raba wa mutane. A wannan, Yakubu, muna da makarantu guda biyar wanda yanzu muke gyara su, banda ƙanana ƙanana ƙanana. Yanzu ta Garko ta science ɗin mata irin wacce aka rufe, wadda mutane muka yi wa alkawari biliyan 1 da miliyan 500 ake gyaran ta. Haka ta Garko, haka muna da makaranta a Ƙaraye, haka Tudun Wada, haka Quranic science a Quranic school ta Doguwa. Jibi abin da muka yi a wannan a cikin nasarorinmu. In ka zo maganar lafiya, Yakubu, garan da muka zo muka ba da katifu da gadaje da sauransu, sai ma da suka tsallaka daga Kano South aka kai su wani sauran wuraren. Kwamishina da shi muka yi aikin nan, mutum mai son al'umma, mai son ci gaban al'umma, shi kwamishina. Gayaban da shi Gwamna Abba ya yi mana a asibitin da muka je muka yi a Zarewa Rogo, wanda ya kama catchment ɗin wannan area, wanda kaga gwamnatin jihar Kano ba ta da wata buƙata kenan da za ta je ta yi. Yanzu nan haka a cikin kasafin kuɗi na wannan shekarar muna da kuɗaɗe sun kusan biliyan nawa wanda za mu ci gaba da gyaran makarantun nan da gyaran asibitocin nan na gwamnatin jiha. Na rubutawa mai girma gwamna takarda domin ya sanar da makarantun. Na kira kwamishina na ilimi, na kira kwamishina na lafiya, na kuma rubuta musu kwafi takardar da na aika cewa su bar mu domin mu zo mu ci gaba da ayyuka yadda muka ɗauko, don kowa, don gwamnatin jiha abin ya yi yawan da ba za ta iya yi ita kaɗai ba, domin duk makarantun nan dai 'ya'yan talakawa ne a cikinsu. Yakubu, duk wayannan abubuwan, ka gane ko, da ya muka samu su? Abinda wasu suke buƙata kawai ka tura mu mun je mun zama 'yan amshin shata, haka nan ne Mamman kanin Idi wan Yalwati, mun dawo gida mutane su zo su ne mana gori akan harkan nan. Yanzu yaran mu waɗanda kusan 600 da wani abu wanda shigo wannan tamu muka yi musu scholarship, wasu mun biya 300, mun biya tuition fees ɗinsu da kuɗaɗen kwanansu. Wannan 300 muna ba su 10,000 10,000, bayan biya musu makarantu da muka yi ga baki ɗayansu, yanzu kowanne suna karɓar 10,000 10,000 nan nasu. 'Ya'yan talakawa ne da yaya ake biyan su? Bayan haka
Ka hana mu tambaya.
To ai ina so ka san ai 20 na gaya maka, kaga ai na yi na 20 ɗin. Duk wannan abubuwan da muke ta yi a cikin wannan shekara 2n, mu kai mu kawo, mu kai mu kawo, mu kai mu kawo. Saboda haka duk wannan maganganun da nake magana, Yakubu, wallahi mu muna yin su ne domin mu warware alkawarin da muka ɗauka wa mutane. Zargin mai zargi kuwa, mu cika dukkanin alkawarin da ke tsakaninmu, ya zama na babu wani, mun warware komai da komai. Zargin mai zargi ba zai sa mu daina ba. Idan zan baka wani misali, Sardauna, wanda shi aka fiye bo yanzu, lokacin da ya zo yana yin manufofi da tsare-tsarensa, har sai da aka fitar da policy, gwamnatin Arewa ta yi masa doguwar katanga a gidansa saboda zaginsa da ake yi. In mutane sun je ficewa yan suna zagin gidansa, suna cewa cutar da mutane yake yi. Yana zuwa Kano Road sallah a cikin gari a Kaduna, ya daina. Dole aka zo aka yi Sultan Mosque, ya dawo saboda mutane zaginsa suke yi. Saboda haka duk wannan abubuwan da muke yi, ko ɗaya ba mu damu ba. Amma in Allah ya so ya yarda, fasa tazkuruna ma aqulu lakum, da sannu sai an tuna abubuwan da muka faɗa.
Duk waɗannan abubuwa da ka zayyana, baka ganin kila su ne shi jagoran naku yake tunanin kamar da su aka yi muku toshi, aka ja hankalinku kuka tafi inda yake
A ciki zai amfanar da mutane ko ba zai amfanar da mutane ba? Amfanin mutane ne ko ba amfanin mutane ba ne? Idan an maka toshi, ai game ne na interest. Shi ma interest ne yasa ya taɓa barin APC, ai PDP, ya shiga APC. Interest ne yasa ya koma PDP, kuma interest ne yasa ya dawo ya kafa jam'iyyarsa. Finally, Yakub, tun da ba mu da lokaci, sai maganar cin amana. Cewa Sai maganar cin amana.
Minti ɗaya.
Ni ina mamaki, amma dai Allah Subhanahu wataala shi zai kawo ƙarshen wannan maganganu. Yanzu shi da wasu suka kafa jam'iyyarsu, shekara 22 tana hannunsu a riƙe. Izo shi ya shiga, suka bashi platform sanda yake neman a bashi platform har ya iya yin takarar shugaban ƙasa. Da wanda hujja ne shi ya zo ya ce ya kore su, har ya yi logo ɗinsa daban? Shin wannan kyautatawa ne? Ga shugaban nan, kai kun yi hira da shi, har ya turo ma da Turanci, yana cewa bai taɓa zaton Bahaushe zai je masa wannan abun ba, musulmi bai taɓa zato ba. Wannan cin amana ne. Kuma duk wayannan abubuwan da aka yi, ai wayannan mutanen da suka ƙi karɓar goro na goro a lokacin zaɓe, su aka yi wa. A gaya min abin da aka iya haɗa yanzu tsakanin ko injin ruwan da za mu ba mutane, mu haƙa musu rijiya, mutum 5,000. A gaya min lokacin da aka iya ɗaukar mutum 5,000 kai tsaye, direct benefit ya iya tafiya wajen su, mutum 5,000 tsayawar da suka yi suka zaɓe mu. Don haka ina kallon a ringa maganar cin amana ba ta taso ba. Babu wani maganar cin amana. Kuma insha Allahu maganar kuɗi, maganar cin amana, Allah Subhanahu wata'ala zai tona wannan magana.
Kamar in ka ce zai tona fa, kamar akwai cikin ku ko shi ko ku.
To a duk lokacin da ka jefi mutum, duk lokacin da ka jefi mutum da magana, ko dai ta tafi kansa ko ta taho kanka. An san kowa, an san past ɗinmu. Kuma mu koyau Allah ya ba mu biliyan 10 da muke yi ta shigo ga bukatunsu nan. Babban hatsari handama da babakere. Komai naka ne, komai naka ne, in ya shiga ba zai fito ba.